Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
A baya mun tsaya ne a inda Sheikh Aliyu ya yi godiya da karɓar nasihar Malam hannu biyu.
Shi duk sai ma ya ji shakkar tunkarar Maimunatu da batun.
Ga shi dama ba ta da lafiya a 'yan tsakanin nan, kuma yana kyautata zaton ciki ne da ita. Don dukkan alamun mace mai yaron ciki sun bayyana a
gare ta. Shi ya sa ma da ta ƙi yarda ya kai ta asibiti bai matsa mata ba. Ya dai samo mata magungunan da ba za su cutar da ita ba. Haka ya ɗauki hanyar gida sukuku bayan ya shiga ya gaida su Hajiya Baba ya fito. Tun a yanayin tsaftar gidan ya ji a ransa mai gidan babu lafiya. Don Maimunatu akwai tsafta, koyaushe gidan ƙal yake cikin ƙoƙarinta na gyarawa. Bedroom ya nufa bayan ya leƙa kicin ya ga babu kowa a ciki, kwance ya iske Maimunatu a kan gado, kudundune a bargo. Subhanallah! Ya faɗa yana zama kusa da kanta kafin ya janye bargon ya kai hannunsa saman goshinta da wuyanta. Ya salam, ya kuma ambata saboda jin jikinta zafi rau. Da ƙyar ta buɗe idanunta da suka yi ja ta kalle sa tare da sakar masa murmushin ƙarfin hali. Yaya, sannu da dawowa. Yawwa Maimun. Zazzaɓin ne ya dawo? Hannunta ta ɗaura saman nashi da ke kan goshinta ta ɗan yatsuna fuska alamun rashin jin daɗi. Yaya, shi ne ya dawo amma kar ka damu, na fa sha magani. Ai ita ma shan magani ta ƙare, tashi mu je asibitin can. Tunda na kuɗi ne na san za a iya samun likita kuma ba na son musu. Bata iya cewa komai ba ya taimaka mata ta sauko, da kansa ya canza mata kaya zuwa doguwar riga. Ya saka mata hijab sannan ya kamo ta suka fito. Cikin amincin Allah kuwa sai suka samu likita, duk da kuwa ƙaramin asibiti ne. Sosai doctor ya mata tambayoyi kafin ya sa wata nurse ta zo ta ɗibi jininta. Ƙarin ruwa suka saka mata saboda jikinta babu ƙarfi sosai. Malam na zaune a kusa da ita hannunsa riƙe da na juna.
Ake mata ƙarin ruwa. Kira ne ya shigo wayarsa, don haka ya yi ƙoƙarin janye hannunsa don ya amsa, amma sai ta sake damƙowa. Kallon hannun nasa yana murmushi sai ya ɗaga wayar da ɗayan hannun saboda Anty Ruƙayya
ce. Bayan sun gaisa ta taya sa murna akan ƙarin nasa wanda malam ya kira ta ya sanar mata. Da amin ya amsa saboda addu'ar fatan zaman lafiya da take musu kafin daga bisani ya sanar mata suna ma asibiti, Maimunatu babu lafiya, amma bai sanar ma kowa ba. Subhanallahi, me ke damunta Aliyu? To ga mu nan dai ana mata ƙarin ruwa. Sun kuma ɗibi jininta za su gwada. To yanzu ya jikin nata? A'a, alhamdulillah, barci take yi ma.
Ga ni nan zuwa yanzun insha Allahu. Yi min kwatancen asibitin. Kwatance ya mata kafin suka katse kiran. Alhaji Garba da Abba ne yake gaisuwa a kasuwa, wanda rabon da hakan ta faru tun
bayan rabuwar aurensu da Jidda.
Hasali ma haɗuwa ta musu wahala gaba ɗaya. Dan Alhaji Garba daina bin hanyar ma da zai ga Abba yake yi. Shi ma Abban hakan ne a gare sa. Yau kuma abin mamaki sai ga Alhaji Garba har shagon Abba.
Bayan sun gaisa Abba ya saka yaronsa Jabiru ya karɓo ma Alhaji Garba fura mai sanyi. Alhaji Garba na shan fura suna hira har suka gangaro kan zancen Jidda wanda shi ne maƙasudin zuwan Alhaji Garba. Wai ni kan abokina da gaske Jidda matata na gani a taron nan da aka yi na Saudiya? Cikin danne takaici Abba ya ce, i, ita ce wallahi Alhaji, ashe kai ma ka gani.
Na gani da gani har iyalaina, har ma muka yi ta gardama a kan ita ce ko ba ita ba ce ba. Ai kuwa dai ita ce. Alhaji Garba ya washe haƙora yana kurɓar fura.
Ni kuwa abokina, wallahi ganin yarinyar nan da abin arzikin da ta yi a ƙasa mai tsarki bai ƙara min sake sha'awar komawarta a gare ba ƙaramin sake sha'awar komawarta a gare ni ne ba. Ka san kowa yana son ya sama ma 'ya'yansa uwa ta gari. Inda hakan za ta kasance, ka bani koman yarinyar nan da ni kuwa wallahi na bar maka dukkan kuɗaɗen nan da nake bin ka. Abba ya washe baki yana faɗin, Alhaji, da gaske kake wannan maganar? Wallahi da gaske nake Alhaji Zakari. Kuma a wannan karon na maka alƙawarin ba zan haɗa Jidda da Hajiya Deluwa ba. Sakin ma da na yi mata sharrin shaiɗan ne. Amma tun bayan barinta gidana da ita nake kwana a raina nake tashi. Abba da ƙasan zuciyarsa ke tunanin auren Jidda da suka ba masu Malam Abdulra'uf. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya a fili kafin. To duk da dai ga maganar wani auren nata ya shigo, da ma ka min magana ne da wuri. To amma wallahi tunda har ka ce ka yafe min kuɗin nan, insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina na ga na rusa wancan.
Dama ƙarfina aka fi. Kawunnaina ne suka karɓi auren bisa ga jagorancin munafukin ƙanina Yahaya. To amma ka bar ni da su, ai dai ɗiyar tawa ce ko? To ka saka a ranka ka samu. A to lallai zan koyi farin ciki. Amma fa idan baka sake dawo min da ita ba, to nan da kwana kaɗan ka tanadar min kuɗina gaskiya. Haba Alhaji, ai insha Allahu ba ma za a yi haka ba. In dai ni ne na haifi Jidda, to ka ɗauka ma ta sake zama matarka ta gama. Sun sa aurenta sati 2, to ni zan saka sati 1. Kai to ni zan saka sati 1 kai da ita. Baki Alhaji Garba ya shiga washewa yana ƙara godiya da fatan sake tabbatar da wannan lamari. A wannan karon ya kuma yi alƙawarin ba wari ba da hauka. Ko me Jidda za ta yi babu sanya. Ran da ta je zai mallaki kayansa. Babu daɗewa Anty Ruƙayya ta iso asibitin bisa kwatancen da Aliyu ya yi mata ta iso ɗakin. Har yanzu yana zaune kusa da Maimuna da ke barci. Hannunsa na sarƙe da na juna. Har yanzu. Shigowar Anty Ruƙayya da sallama ya saka shi zame hannunsa a hankali duk da ma ta riga da ta gansu. Hannu ya miƙa ya kamo hannun yaronta Najib, fuskarsa ɗauke da murmushi. Najibullah, kai ne ka ƙara girma haka? Najib da ko magana bai gama iyawa ba ya lafe a jikinsa. Yayin da Anty Ruƙayya ta zauna saman kujera tana dariyar maganarsa. Yaranta Sadiya da Naja'atu suka shigo da sallama hannunsu ɗauke da ledoji. A'a, anty ki ce har da 'yan mata na kike tafe. Sadiya da Naja'atu suka durƙusa suna gaishe shi da tambayar ya mai jiki. Fuskarsa washe da murmushi, shi ma cikin sakin fuska ya amsa yana tambayar su makaranta. Suka haɗa baki wajen faɗin alhamdulillah kawu. Na ga gida gaba ɗaya amma ban ga Amir ba. Kawu ai yana tare da Abba sun je unguwa ne. Naja'atu ta yi magana cike da ladabi irin na 'ya'yan da suka samu tarbiyya. Aliyu ya ce Allah sarki, to Allah ya dawo da su lafiya. Da amin suka amsa kafin ya maida hankalinsa ga Anty Ruƙayya suka gaisa tana tambayar sa mai jiki. Aliyu, Maimuna duk ta rame fa sai haske da ta ƙara, ko dai mun samu ƙaruwa ne? Murmushi kawai ya kafin ya bata amsa doctor ya shigo da sallama. Bayan ya ba ma Aliyu hannu sun yi musabaha ya miƙa masa takardar result. Yana masa murnar cikin da ke jikin Maimunatu na watanni 2 da wasu kwanaki. Tuni murna ta kacame tsakanin Aliyu da Anty Ruƙayya da su Sadiya. Wasu kallon farin ciki suka tarar ma Aliyu a gefen ido na daɗi. Anty Ruƙayya kam ai sai da suka zubo a kumatunta, ko ba komai samun lafiyar Aliyu ta tabbata. Dama tana tunanin kar a yi ta tsegumi akan wannan auren nasa da zai ƙara. Dama ta ji an fara ƙananun magana a gidansu akan Maimuna, amma yanzu kam hankalinta kwance. Lokacin sallah na gabatowa Aliyu ya tafi gida ya bar Anty Ruƙayya da Anty Siyama da ta zo daga baya. Bai koma asibitin ba sai kusan 9 na dare. Dan ma yau bai zauna karatu ba, ya nemi uzuri akan mai ɗakinsa ba ta da lafiya. Mutane sun ta mata addu'a da fatan samun lafiya. Lokacin da ya dawo iske har da malam da matan gidansu su ma sun zo duba Maimunatu da ta farka tuni. Bai yi zaton ganin su malam ba duk da dai shi ne ya kira ya sanar masa ba ta da lafiya. Amma bai faɗi maganar cikin ba sai da suka zo suke ji a bakin su Anty Siyama. Maimunatu na ta ɗaukar da kai ta ƙi yarda su haɗa ido da kowa. Ko da Aliyu ya dawo ma kasa kallon sa ta yi. Sai cin abincin da Anty Siyama ta kawo take a hankali. Duk yadda ya so su haɗa ido ta ƙi ba shi damar haka. Murmushi yana ƙara jin ƙaunarta har cikin ransa. Yana son Maimunatu saboda kyawawan halayenta wanda a da kafin aurensu bai yi zaton tana da su ba. Shi yasa babu kyau yanke ma mutum hukunci akan abin da baka tabbatar ba. Ka kuma kyautata zato ga kowa shine nagarta da cikar kimar ɗan adam. Ba su bar asibitin ba sai kusan 11 na dare, kowa gidansa ya nufa, shi ma ya ɗauki matarsa suka yi gida. Bayan ya ɗan mata sayayya a hanya. Yana ta janta da hira amma ta kasa amsa mishi da kyau saboda barcin da ke cike da idonta. Tun da Abba ya bar kasuwa babu abin da ke caccakar zuciyarsa sai maganarsa da Alhaji Garba. Sai ƙullawa yake da kwancewa yana hangen ƙurar da za ta iya tasowa tsakaninsa da Umma da Uncle Yahaya. Gefe kuma yana kallon ɗimbin kuɗin da Alhaji Garba ya ce ya bar masa in har Jidda ta dawo gare sa. Ya san ko ƙasa da sama za ta haɗe ba shi da kuɗin biyan Alhaji Garba. Ko da kuwa za a saida gidansa ne da kayan kasuwarsa da komai da ya mallaka.
Don kuɗin da ya ranta a banki a shekarun baya da su ne ya ida ginin gidansa. Ya kuma ƙara jari sosai a kasuwa. Suka kuma hau kan sauran kuɗin shi da Hajiya Hindu da 'ya'yansa. Suna ci hankalinsu kwance, da kuɗin kasuwa ya ɗan fara ba ma banki miliyan 10. Daga baya kuma sai ya daina biya lokacin da suka ajiye shi da banki. Lokacin da suka ajiye shi da banki na cika suka nemi kuɗinsu, amma sai suka iske babu wani abin arziki a ƙasa, sai kayan kasuwarsa. Kwanaki 10 suka ba shi ya maido kuɗin ko kuma komai ma ya faru, shi ya sani. Wannan ne ya tashi hankalinsa sosai har Hajiya Hindu ta fahimta. Tashin farko ta ba shi shawarar neman bashi wajen Alhaji Garba. Bai wani dogon tunani ba ya amince saboda mafita yake nema a lokacin. Da taimakon Hindu, Hajiya Deluwa ta lallaɓa musu Alhaji Garba ya ba da kuɗin. Sai dai a lokacin shi Alhaji Garba sai ya ɓoye ma Hajiya Deluwa adadin kuɗin da Abba ya nema saboda wani dalilinsa. Ce mata ya yi kawai miliyan 10 ne, shi kuma Abba maimakon da ya zo karɓar bashi ya karɓi miliyan 40 tunda ya ba ma banki miliyan 10 tuni. Sai ya karɓi 50 ɗin, ya biya banki 40 ya ajiye 10 a hannunsa da zummar ya ƙara jari don ya samu ya gama biyan Alhaji Garba da wuri. Bayan faruwar hakan babu jimawa Alhaji Garba ya ga Jidda. Abin zamansa na rawa ya ce ya bar ma Abba rabin kuɗin in har ya ba shi auren Jidda. Ya kuma lamunce masa a hankali ya biya sa sauran rabin. To daga baya da auren Jidda da Alhaji ya rabu, sai Alhaji Garba ya aiko ma Abba cewa ya janye kyautar da ya masa ta rabin kuɗi. A yanzun kam ya nemi miliyan 50 ɗinsa ya ba sa cif. To yanzu kuma Alhaji Garba ya dawo ruwa saboda ganin Jidda da ya ƙara yi ya ruɗe. A wannan karon ma gaba ɗaya ya bar ma Abba kuɗin in har an maido masa Jidda. Idan an ƙi kuma a ba shi kuɗinsa da wuri. Kun ga kuwa dole ne Abba ya shiga cakwakiyar tunanin son wargaza auren Jidda da Malam Aliyu, ya kuma ƙullawa da Alhaji Garba a karo na biyu. Baki Hajiya Deluwa ta taɓe saboda sauraron zancen Alhaji Garba da take yi a kan Jidda. Wai kana nufin da gaske ita ce kenan Alhaji? Menene riba ta idan na miki ƙarya Yohanasu? To yanzu ma haka maganar da nake miki mun ƙarƙare magana da mahaifinta. Zai dawo min da ita. A zabure Hajiya Deluwa ta ce ban gane zai dawo maka da ita ba. Dama ba saki uku kai mata ba. A'a, ƙarya haramun, wallahi saki biyu ne. Da bata ma gama idda ba da tun yau zan ce na maido ta a gabansa. To amma babu komai. Nan ma da sati ɗaya za a sake. To amma dai babu komai, nan ma da sati ɗaya za a sake ɗaura mana aure. Wata makiyar dariya mai haɗe da shewa Hajiya Deluwa ta kafin ta callara buɗa a kan Alhaji Garba tana faɗin Allah ya nuna mana ango. Da wani kallon tuhuma ya bi ta har ta bar falon amma bai ce komai ba. Hajiya Deluwa na shiga ɗaki wayarta ta ɗauka ta doka ma Malam na Marwa kira. Yana ɗagawa ko gaisuwa bata tsaya sun yi ba ta fara magana. Malam, Alhaji zai kuma maido shegiyar yarinyar nan. Wannan karon so nake ka haukata min ita kawai ta bi duniya. Numfashi Malam na Marwa ya sauke kafin ya ce Hajiya, hakan ba za ta yiwu ba gaskiya. Dan a yanzun haka zancen da nake miki wanda ma yake kanta zai iya zame miki babbar matsala. Dan aljanin da na haɗa ta da shi yana shan wahala a wajenta. Sam yarinyar ba ta sakaci da ibadar Allah, dan ma aljanin yana da naci ne. Amma wallahi ya fara nuna min gazawarsa. Ki bi ta wata hanyar kawai, ki dai dakatar da auren, ina ga zai fi. Tsaki ta ja tana yanke wayar da ƙiƙi kawai, ashe ma ba komai za ka iya yi min ba. Mai da akalar kiranta ta ga Hajiya Hindu, bayan sun gaisa ta ce Hindu, wani aiki za ki min a kan 'yar mijinki, amma kafin sannan idan kina da wani malami ki min rakiya gunsa ko ki bani lambarsa. To Hajiya, kin san fa ni in dai harkar malamai ce ba a yin ta da ni. A kullum bakina shi ke ƙwatata a hannun miji da kishiya. Dan shi ne malamina, shi ne bokana. Amma ba zan ba ma ƙaton banza kuɗina ya ce ya haɗo min ƙarya ba. Kin ga ya isa haka, idan ba kya wannan ai sai ki min aiki da bakin naki. So nake ki yi duk yanda za ki yi kar auren 'yar mijinki ya kuma ƙulluwa da mijina. Idan har kika yi haka zan ba ki miliyan 1. A rikice Hajiya Hindu ta ce miliyan 1 fa? A kan hana aure kawai? To ki bani nan da kwana 3 kacal. Za ki sha mamaki, na baki amma kar ya wuce haka. Gaba ɗaya Hajiya Hindu ta rikice, ba ta yi sanya ba wajen nufar ɗakin Abba. Tashin hankalin da ta iske shi a ciki na neman mafita. Tashin hankalin da ta iske shi a ciki na neman mafitar ƙulla auren Jidda da Alhaji Garba ne ya saka ta samun damar bugar cikinsa. Nan kuwa ya shiga mata bayani dalla-dalla akan ƙudurinsa Na sake aura ma Jidda Ali. Na sake aura ma Jidda Alhaji Garba. Tana gama jin komai ta yi saving ɗin recording ɗin da ta yi. Abba dai bai san ana yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.